أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكرمك الله، من في wannan ɗan takaitaccen hutun, kamar akwai wani abu da kake so ka ɗan faɗi na ɗan ban dai tare numfashinka ba dai, amma muka tafi hutun, don haka sai ka ci gaba mana da bayani.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Wato abin da son kara shine, Malam Abubakar, game da shi al'amarin alwashin nan, mun ce asalatan shari'ar musulunci ta karhanta mutum ya ɗaura ma kanshi wani abu wanda Allah bai ɗaura mishi ba.
Na'am.
To amma fa idan mutum ya ɗaura ma kanshi wata ɗa'a ta Allah, aikin alkhairi, kuma ya riga ya yi, to nan take Allah ta'ala ya umarnin kuma ya cika shi.
Ya riga ya yi.
Saboda ya ga cikin ɗabi'un mutanen kirki cika alkawari da cika alwashi da cika bakanci.
Na'am.
Allah madaukin sarki ya yi maganganu a surori daban-daban a cikin Alkur'ani, faro tun daga Suratul Baqara. Allah ta'ala yana cewa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nadrin fa inna Allah ya'lamu.
aw
Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, babu wani abu da za ku ciyar na ciyarwa, aw nadhartum min nadrin, ko kuma ku yi wani alwashi ko ku yi wani bakance,
Na'am. Na'am.
fa inna Allah ya'lamu, face Allah ya san shi. Allah yana san da shi, kuma Allah yana jira ya ga za ku cika alkawarin ko ba za ku cika ba. A cikin Suratul Insan Allah ta'ala yana faɗan siffofi na mutanen kirki. Allah ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Mutanen kirki su ne waɗanda suke cika alwashi, kuma suna jin tsoron wani yini wanda yake sharrin shi mai tartsatsi ne, shine ainihin yinin tashin alkiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu tsira a farfajiyar filin alkiyama.
To, amin.
Cikin Suratul Hajji Allah yana cewa wal yufu nudurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Bi ma'ana su cika alwashinsu kuma su yi tsawafi a wannan ɗaki wanda yake da ɗaɗɗe, shine ɗakin Ka'aba. Don haka ya ga cikin ɗabi'un mutanen kirki, idan suka yi alwashi suna cikawa, ba kuma alwashi ba da alkawari, duk waɗannan ɗabi'u ne na kirki wanda ya kamata musulmi ya zama ya cika shi. Kuma wannan shine bambancin tsakanin musulmi da wanda yake ba musulmi ba.
Na'am.
Da waɗannan ɗabi'un ne ake gane cewa wannan mutumin kirki ne da wanda ba mutumin kirki ba. Da irin waɗannan ɗabi'un nan ne ake gane cewa wannan yana da ƙanshin ilimin addini da wanda baya da ainihin ƙanshi na ainihin ilimin addini. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya alwashin zai yi ma Allah da'a, sadaka ne, karatun Alkur'ani ne, aikin hajji ne, girmama iyaye ne, kyautata makwabta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yayi ma Allah biyayya akan wannan alkawari da yi. Wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi alwashin zai saba ma Allah,
Na'am.
to manzo Allah ya ce kare saba ma Allah. Don haka ɗabi'ar mutanen kirki, da haka da aka ce mutanen kirki suna cika alwashi, to muna cewa alwashin da yake da'a ne ga Allah. Amma alwashin da yake bauta ne ga gumaka ko kabarruka ko na saban Allah, mutum ya ce idan ya ci jarabawa zai sha giya, ko zai yi zina, ko zai yi almubazzaranci, ko zai yi wani abu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kare.
ko na sabon Allah ne, Subhanallah.
Kamar yadda yan siyasa suke yi, idan Allah ta'ala ya ba su nasara sai ga ana yin waɗansu abubuwa wanda bai kamata ba, ko kuma yan makaranta idan aka ci jarabawa sai ga ana yin wani abu wanda bai kamata ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi hani akan wannan.
Na'am.
Sa'an yana ga cikin ɗabi'un mutanen banza su yi alkawari, su yi alwashi, idan Allah ya yi musu kaza za su yi kaza, sai ka sun saba. Alama ce ta cewa mana mutumin kirki ne idan yi alwashi yana cikawa. Kamar yadda yake alama ce ta wane mutumin banza ne in yi alwashi baya cikawa. Allah ta'ala yana cewa wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi Lanasaddaqanna wa lanakunanna min salihin.
Min as-salih.
A cikin su akwai wanda yake yi alkawari ma Allah, yana cewa la in atana min fadlihi, matuƙar Allah ya mamu daga falalashi, lanasaddaqanna, lalle za mu yi sadaka. Kaga kamar alwashi kenan. Idan Allah ya mana kaza za mu yi kaza. Amma me ya faru? Falamma atahum bakhilu bihi.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به
Lokacin da Allah ya ba su wannan abin da suka nema, kuma sai suka yi rowa. To sai Allah ya yi musu wani irin tambo wanda yake yana da wuyar gogewa.
وتولوا.
Sai Allah ya ce fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Sai Allah ya turmutsa musu ainihin munafinci a cikin zukatansu.
Na alama ne na munafunci, rashin cika.
Wannan alama ce ta munafinci. Mutum ya ce idan Allah ya, to ba Allah ba, ko ɗan adam ko yaro ne ka ce ka je kasuwa ka dawo, da ka dawo zan maka kaza, zan baka minti.
Akwai sweet.
Yaro ya tafi a guje ya dawo baka bashi ba, ka yaudare shi. Kuma kai ya nuna cewa kai ba mutumin kirki ba ne. To ballantana kuma Allah rabbul alamina wanda ya maka ni'imomin da ba za su iya irguwa ba. Don haka Malam Abubakar, waɗannan su ne na so in ƙara game da ainihin alwashi. Idan mutum ya yi shi, ɗabi'a ce ta mutanen kirki, cika shi na mutanen kirki ne.
Cika shi. Na'am.
Gaba na ƙarshe wadda na so in ƙara ita ce gabar hukuncin alwashin kafiri. Idan baka manta ba, na faɗi sharuɗa wanda malamai suka ce sai idan sun cika ne alwashi ya cika.
Wanda ba musulmi, ka faɗo sharuɗa can ba.
Na daga ciki akwai mutum ya zama musulmi.
Musulmi.
To sai ya zama wannan mutum ba musulmi ba ne, ya yi alwashin zai yi wani aiki na ɗa'a wanda a shari'ar musulunci ba haramun ba ne, kamar sadaka, kamar girmama iyaye, kamar zuwa aikin hajji da makamantan irin wannan.
Na'am.
To a lokacin da yake ba musulmi ba, ba za a neme shi da wannan ba, saboda ana neman shi da abin da ya fi wannan muhimmanci, shine musulunci.
Eh, shine buɗe, amma buɗe mai fayil ne.
Yau ba ma buɗe mai fayil ba. To sai kuma ya musulunta.
To.
To malamai suka ce wannan alwashin ya kasu kashi biyu, ko dai ya zama alwashi ne na da'a ga Allah, ko kuma ya zama na saban Allah ne. Idan na da'a ga Allah ne, to ana neman ya cika wannan alwashin. Me isa? Saboda ya tabbata a cikin hadithi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi, yana cewa inni nazartu fil jahiliyyati an a'takifa laylatan fil masjidil haram.
Na'am.
Tun gabanin ya musulunta, Sayyidina Umar ya yi kanshi alwashin cewa zai je ya yi itikafi kwana guda a masallacin Ka'aba.
A masallacin Ka'aba.
Bayan ya musulunta, sai ya labarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Rasulullahi, ga alƙawarin da na yi tun kafin musulunta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi aufi bi nadhrika. Annabi ya ce ka cika alwashinka. To tunda yake alwashi ne na da'a, kaga ana neman musulmi da ya cika shi, saɓanin na saɓan Allah.
Ya cika shi.
Idan na saɓan Allah ne, dama can ko da musulmi ne ya yi shi ba a buƙatar ya cika, ballantana kuma wanda yake ba musulmi ba, a lokacin da ya yi shi baya musulmi ba sai ainihin ya musulunta.
Na'am.
Wannan shine abin na so in ƙara gabanin mu je hutun rabin lokaci.
To Allah saka da alheri malam.
Amin.
Gaban da za mu kai na gaban yanzu shine abin da ya shafi shin shi alwashi ya karkasu kashi-kashi kamar yadda muka baro a rantsuwa. Kaga rantsuwa mun ce ta kasu kashi-kashi.
Na'am.
To shi ma wannan tunda kusan akwai alaƙa tsakaninsu, shi ma ya kasu kashi-kashi ne?
Ƙwarar gaske.
Me
Alaƙar shi da abin da muka biyo a baya kenan.
eh.
To kamar yadda ka faɗa haka yake malam, ya kasu gida biyu.
Gida biyu.
Sa'an nan kuma yau babban kasuwa kenan.
Babban kasuwa kenan. Eh.
Wato ainihin alwashi ingantacce da alwashi wanda yake ɓatacce.
Na ɓatacce.
Ingantacce shine wanda aka yi ma Allah, wanda kuma yake ɓatacce shine wanda aka yi ma wani Allah.
Na'am.
Wannan mun yi riga mun yi condemning din shi tun a farkon shiri.
Na'am.
Amma alwashi wanda yake ingantacce shi kuma ya kasu gida biyar.
Yawa shi kuma biyar.
Gida biyar.
Na'am.
Akwai alwashin da malamai suke ce mai annadhrul mutlaq. Mutum ya yi alwashi sakakke.
To.
Me misalin shi? Mutum ya ce lillahi alayya nadhr, sai ya ce na yi ma Allah alwashi.
Bai alaƙanta.
Bai faɗi kuma alwashin ko me ba.
Eh.
Ka gane ko? Kawai na yi ma Allah alwashi. Bai ce na yi ma Allah alwashin azumi ba, ko sallah, ko zakka, ko wani aiki na a'a, na yi ma Allah alwashi.
Na'am. Kawai a sake.
A sake.
Ba ƙaidi.
Ba ƙaidi.
Na'am.
Shine mutlaq.
Yawa, mutlaq. To malamai suka ce yana da ɗayan biyu, ko dai ya kalli wata aiki na da'a.
Yanzu aka lissafo mana ne kowanne da hukuncin shi.
Yawa, eh.
Na'am.
Kaso na farko shine sakakke.
Na'am.
Idan ya ce ne ma Allah alwashi, sai ya ga wani aiki zai ma Allah na da'a sai yi. Idan kuma bai yi ba, to malamai suka ce zai yi kafaratu yamin.
Na'am. Na'am.
Zai yi kafara irin ta rantsuwa, kamar yadda muka wuce a baya.
Za mu zo kan wannan gaban insha Allah.
Za mu zo kan shi insha Allah. Wannan ya tabbata ga cikin hadithin Uqbatu dan Amirin, Allah ta'ala ya kare yadda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kafaratu nadri idza lam yusamma kafaratu yamin. Manzo Allah ya ce kafaran ainihin alwashi wanda ba a faɗi ko me za a yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine a yi kafaratu yamin, irin kafaran da ake yi na ainihin rantsuwa. Don haka kaso na farko shine sakakken alwashi.
Na'am.
Na biyu kuma akwai nadrul lajaj wal ghadab.
Na'am. Na biyu kenan.
Wato kaso na biyu shine alwashi na musu da fushi, wanda yake al'aslu shine allajaj. Malamai suka ce rafa'u saut, irin daga sauti da hayaniya haka. Menene shi kuma a babin shari'a? Malamai suka ce huwa ta'aliqu nadrihi bi sharti, shine mutum ya ainihin alakantar da alwashin shi da wani abu, cewa idan Allah ya yi min kaza zan yi kaza.
Na'am. Shi al-ghadab, al-lajaj wal ghadab,
Yawwa eh, sunan da malamai suka yi mai kenan.
shi na fushi ne kenan ko na ji?
Yawwa eh, dama yakan biyo bayan wani abu ne.
Kuma shi yakan zama salbi ne kenan, ba zan yi kaza ba.
Yawwa, idan an min kaza zan yi kaza. To sai malamai suka ce ko kuma in na yi kaza kaza zai faru. Kaga an shar'a, wato an alakantar da shi da wani sharaɗi. To malamai suka ce irin wannan shi ma kafaran shi kafaratu yamin.
To.
Alwashi na uku shine nazarul mubah. Mutum ya wani alwashi na wanda abin da yake halal.
Na'am.
Kamar mutum ya ce na ɗaura ma kaina daga yau har in mutu kullum babbar riga zan sa.
To.
Kaga babbar riga ya halal ne.
Eh.
Ko kuma mutum ya ce na ɗaura ma kaina daga yau har in mutu ba zan ƙara hawa mashin ba. Wannan halal ne. To malamai suka ce irin waɗannan alwashin, mutum ya haramta ma kanshi wani abu wanda Allah ya halatta mai, ko kuma ya haramta ma kanshi wani abu, wato ya haramta ma kanshi abin da Allah ya halatta mai, ko kuma ya haramta ma kanshi abin da ya halalta ma kanshi abin da Allah ya haramta mai.
Halat abin da Allah.
Wannan wanda abu ne wanda yake na halal. Sai malamai suka ce in ya ga dama ya iya daurewa. Idan mutum ya ce daga yau na ɗora ma kaina kullum babbar riga zan sa, shikenan, kullum kai ta sa babbar riganka. Amma a ranar da kuma ka sa doguwar riga da wando ko ka sa shirt, to sai a ce sai ka yi kafara rantsuwa. Ko kuma mutum ya ce ya ɗora ma kanshi ba zai ƙara cin tuwo ba, ko ba zai ƙara kwanciya akan katifa ba. Kaga wannan duk abubuwa ne na halal. To malamai suka ce in za ka iya daurewa ka daure, idan ba ka iya daurewa ba sai mutum ya yi kafara rantsuwa.
Na'am.
Sai ainihin alwashi na huɗu shine nazarul ma'asiya, wato alwashi na saɓan Allah.
To.
Kamar mutum ya ce idan Allah ya sa ya warke zai sha giya, ko zai yi zina, ko zai kashe wani, ko zai saci dukiyar wani, ko zai je ya yi ɗawafi a wani kabari. Kaga waɗannan duk abubuwa ne waɗanda suke na haramun. To malamai suka ce fala ya juzul wafa'u bi hadha nazar. Shi irin wannan
Shi wannan menene zai sa har mutum ya haka?
to ai ɗabi'a ce ta mutane. Wani yana ganin dama ce ta samu
Wannan dai ya nuna lalacewan zuciyar shi.
lalacewar zuciya. Ai baina qausain, Malam Abubakar, da ka ce me zai sa mutum ya haka, sai kissa wani bawan Allah ta faɗo min, wato Abdallah ba ni'ima, wanda yake malami ne.
To.
Ina ya kamata masu kallon mu da sauraron mu su dan kalle ko da a YouTube ka rubuta a Google ka sa Abdallah ba ni'ima ka gan shi. Yaro ne wanda yake matashi, ya je ya sha taba haka, ya zo gida yana warin taba, sai baban shi ya je yana warin taba, ya ce ka je ka sha taba? Sai ya ce wallahi ban sha taba ba. Sai baban ya mai baki, sai ya ce in ko ka sha taba kai rantsuwa ka ce baka sha taba ba, sai ya ce ya Allah ka karya kashin bayansa.
Ya fita daga gida ya je faɗa ruwa, da ya tsalle kawai sai faɗa kan dutse, sai wuyan shekari.
Irin ruwan nan na swimming pool kenan.
Yawa, eh. To ashe ya ji ya faɗa inda bai kamata ya faɗa ba, sai wuyan shekari. Mahallin shahid abin da ke so in kai gare shi malam, da wuyan shekari sai zama ko ina a jikin shi baya motsi.
Ya samu shalal.
Yawa, shalal. Daga nan jikin shi gaba ɗaya ya mutu.
Shalal ruba'i mai suke ce mene?
To shine wata rana 'yan jarida suka zo suna tambayan shi, suke cewa yanzu kai Abdallah, me burinka a duniya? Sai ya ce burina shine Allah ya warkar da ni, ko da na minti ɗaya ne in faɗin ma Allah sujjada.
Allah.
Ni shine burina. Saboda ko ina a jikin shi baya aiki. Yanzu kamar wani alwashi ne da Allah zai warkar da shi, shi me zai yi? Sujjada zai ma Allah. To wani kuma yanzu shi da Allah zai warkar da shi giya zai je sha.
La hawla wala.
Da Allah zai warkar da shi zina zai je yi. Da Allah zai warkar da shi sata zai yi. Da haka mutane kala daban-daban ne.
Allah shi kyauta.
Ya Allah ka tausaya mana, ka gafarta mana, kuma ka samu a cikin bayinka ainihin nagari. To Malam Abubakar, wannan kashi na hudun malamai suka ce baya halasta a ainihin cika shi.
Sai kashi na biyar kenan. Eh, shi na ma'asiya.
So da ya taɓa cikin hadithi ingantacce wanda ainihin al-Imam al-Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man nazara an ya'si Allah fala ya'si. Duk wanda ya alkawari ko ya alwashin zai saba ma Allah, to kada ya saba ma Allah.
To kai ya saba. Na'am.
To sai ainihin na biyar. To wannan na hudun malamai suka ce idan mutum ya yi alwashin zai saba ma Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ya saba ma Allah.
Na'am.
To shin yana da kafara ko bai da kafara? Kaga waɗancan guda ukun da muka ambata, ai yana da kafara.
Na'am.
Ainihin nadhrul mutlaq da ainihin nadhrul lajaji wal ghadab da ainihin nadhrul mubah, ai duk wannan an ce yana da kafara.
Akwai kafara.
To amma shin mutumin da yayi alwashin zai saba ma Allah, annabi ya ce kada ya saba ma Allah, to shin idan bai saba ma Allah nan ba yana da ainihin kafara ko bai da kafara? Malamai suka ce, wasu suka ce shi ma zai mai kafara, kafatu yamin, kafara rantsuwa.
Fara rantsuwa.
Kuma wannan ita ce fatawar ainihin Abdullahi dan Mas'udin da Abdullahi dan Abbas da Imran ibn Husayn da Samurata bin Jundub. Wannan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba da wannan fatawa da wasu daga cikin tabi'ai.
Da tabi'ai da. Na'am.
Sai wasu ɓangare, wa dhahaba jama'atu min ahli ilm ila adam in iqad an-nadhr lil ma'siyah. Wasu malamai suka ce gaba ɗaya mai alwashin bai ma kullu ba.
Bai ma ƙullu ba.
Tunda haka, tunda bai kullu ba, ba a buƙatar wani kafara a gare shi, babu wani kafara.
Eh. Na'am.
Wannan kuma ita ce fatawar Imam Ahmad dan Hanbali da ainihin Abu Hanifa da Imamu na Maliku da Ash-Shafi'i, jamhurin malamai haka suka tafi, da kuma ainihin Ibn Taymiyya, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama. Da haka duk wanda
Wato su aurensu sharaɗi ne sai alwashin ya zama ɗa'a ne ba saɓo ba.
ya zama na da'a ga Allah, idan ya zama saban Allah ne bai yi ba, babu kafara a gare shi, sai ma a ce Allah san barka, Allah ne ya taimake ka da ka ce za ka saba maka mishi, sai Allah bai baka iko ba, ko kuma ka sami ikon baka yi ba.
Sharaɗi ne. Eh. Na'am.
To sai ainihin alwashi na biyar wanda yake shine wanda yake mai muhimmanci, shine ainihin nazarul tabarrur.
Na'am. Na'am. Tabarrur.
Daga albirru ne, wato nazarul ta'a kenan.
Na'am. Na'am.
Wato mutum ya yi alwashin wani aiki na da'a, mutum ya ce idan Allah ya min kaza zan yi sallar dare, ko zan yi azumi, ko zan yi ainihin wato hajji, ko makamantan irin waɗannan.
Na'am.
To shi wannan Allah ta'ala yana so a cika shi. Man nazar an yuti illaha falyuti'hu.
Na'am.
Wanda yayi alwashin zai cika, zai ma Allah da'a yayi, kuma Allah ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To amma shi wannan alwashi na da'a, shi ma malamai suka ce ya kaskashi uku. Akwai alwashin da yake zai zo ne muƙabil na ni'ima, bi ma'ana ya Allah idan ka sa na zama ciyaman
Na'am.
zan yi sadaka da motata. Kaga zai yi wani aikin da'a ne bayan Allah ya mashi wannan ni'ima.
Na'am.
Kashi na biyu, mutum ya yi alwashin yi ma Allah da'a ba tare da kuma ya ce in Allah ya mai kaza ba. Kawai haka kawai mutum ya ce na yi alwashin sati mai zuwa gaba ɗaya zan yi azumi, bai ce in Allah ya mai kaza ko Allah ya bashi kaza ba.
Ma'ana irin da yawancin kashi na farko mutlak kenan.
Yawwa, yawwa, mutlak ne.
Kenan shi mutlak yakan zamanto
Na da'a.
Lilbir.
Yawa, lilbirri.
Eh.
To akwai kuma na ƙarshe wanda yake asalin abin da'a ne ga Allah amma ba wajibi ba, kamar gaida mara lafiya.
Na'am.
Kaga ai da'a ce ga Allah.
Na'am. Mm.
Kamar itikafi da'a ne ga Allah amma ba wajibi ba ne.
Na'am.
Da a ce wani zai rashin lafiya baka je ka gaishe shi ba, a sa ka ce wanda suka saba ma Allah. Amma da a ce duka mutanen gari wani zai rashin lafiya dukkan su zuwa su gaishe shi, to ya saba ma Allah.
Mm. Ke zuwa gaishe shi.
Sai dai idan ya zama kuma dan uwa ne na ciki, kamar uba ko ɗa ko wa ko kani ko yawa, to shi wannan yana da hukuncin ainihin kusanci.
Mm. Shi wannan hukuncin shi na zumunta. Mm.
Ko kuma itikafi, mutum ya ce zai je itikafi a masallacin Ka'aba ko a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam ko a masallacin Qudus ko makamantan waɗannan.
Na'am.
To wannan shine dai a taƙaice kashe kasan ainihin alwashi ainihin gida biyar wanda muka yi ambata.
Eh, shi wannan nazar tabarrur ka ce ya kasu kashi uku.
Na'am. Na'am.
Na farko?
Wanda yake alwashi ne wanda mutum zai yi shi na da'a ga Allah idan Allah ya mishi wani abu na ni'ima, ya allaka shi da wani.
Eh. Na'am, ya allaka shi da wani abu.
Na biyu kuma alwashi ne na da'a ba tare da ya nemi Allah ya mishi wani abu ba.
Na'am. Mutlak.
Mutlak.
Eh.
Akwai kuma na uku, aiki ne na Allah amma Allah bai sa ya zama wajibi ba sai ka wajabta ma kanka, kamar gaida mara lafiya ko itikafi ko sadaka ko makamantan wannan.
Eh. Na'am. Mm.
To wannan shine a taƙaice kashe-kashen ainihin alwashi guda biyar kamar yadda muka ambata.
Mm. To, mun gode malam. Gaba ta gaba shine abin da ya shafi hukunce-hukunce wanda kuma suke a keɓe.
Na'am. Na'am.
Kamar misali akwai wasu siffofi da mai alwashi kan siffantu da shi.
Na'am.
Mutum ne ya yi alwashi. To tunda mun ta bayani akan cewa idan asalin alwashi hukuncin shi makaruhi ne, amma idan mutum ya yi ta lizimce shi.
Na'am. Makruhi ne. Ana so ya cika. Wajibi ne ma ya cika.
To maimakon ta lizimce shi ɗin, to amma kuma sai wani abu ya gitto mai wanda ba zai yiwu ya aikata wannan abun, ma'ana dole abun zai karye, kamar ya mutu misali.
Misali, mutum ne alwashin cewa shekara mai zuwa zai je aikin hajji.
Eh. Ya alwashi ya riga.
Ya yi alwashi sai ya zama gabanin lokacin aikin hajji yanzu ya mutu.
Na'am. Subhanallah.
To kun magana ta kare ai.
Eh. Ba za a ce abin ya tashi daga shi ya koma kan magadan shi ko kuma iyayen shi misali.
Ai shi aikin hajji da kake ganin shi wato ibada ce wata take badaniya kuma wa maliya.
Wala ta zero. Eh. Mm.
Jiki na yi kuma dukiya na yi.
Eh.
Naka idan mutum ya yi alwashi ya ce zai yi kaza,
Mm. Ko da ba aikin hajji ba misali.
a bar mu ɗauki aikin hajji tunda mun fara shi, sai ya zama kaga lokacin shi yayi, lokacin aikin hajjin bai ba sai ya mutu.
Na'am. Mm. Eh. Na'am.
Kaga Allah bai ɗora mishi ba. To amma mutum ne ya ce na yi alwashin zan yi aikin hajji, ka gane, yanzu kafin azumi sai hajji ya zo ya wuce
Eh. Eh. Na'am.
kuma bai yi ba har bayan hajji, kuma yana da lafiya da dukiya, to bayan mutuwan shi wannan magada
Eh. Eh. Za su biya mai tunda wajibi ne a kan shi.
za su biya mai wannan yawai. Amma idan ya zama ya ɗora ma kanshi wani ibada kafin sai ya mutu, to shikenan Allah bai ɗora mai ba.
Kafin. Eh. Ba a gadon alwashi.
Ba a gadon wannan nauyin, saboda shi kanshi bai zama mushi wajibi ba tunda sharaɗin bai gama cika ba, lokacin bai yi ba.
Na'am. Na'am.
Ka fahimci wannan da kyau.
Mm.
Amma ka ga akwai irin alwashin da mutum zai wani abu ya zo kamar na rashin lafiya, ka gane, ya zama ya paralyze, kila ya yi alkawarin zai yi sallar nafilar dare awa ɗaya yana karatu alkur'ani kafin ya ruku, sai zama ya paralyze.
Eh. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga shi ma Allah ba zai kama shi da abin da ba zai iya ba.
Ko hauka ko abin nan.
Ya, to kamar hauka shi malamai sun kasa shi gida biyu.
Eh. To.
Mutum ne ya alwashi cewa idan Allah ta'ala ya warkar da ɗansa
Na'am.
zai gina masallaci,
Mm.
sai kuma Allah ya warkar da ɗansa, gaba ne ya gina masallaci sai ya haukace.
Subhanallah.
To sai malamai suka ce ko ya haukace sai an gina masallacin da dukiyar, so da alwashin yana da alaka ne da dukiya.
Eh, tunda dukiyar nan. Eh.
Amma idan ya ce idan Allah ta'ala ya warkar da ɗana zan kwana ina sallah, sai ya haukace, to ba za a nemi wani ba zai mishi sallah ba, domin aiki ne.
To. Tunda shi aikin shi ne.
To aiki kuma wani ba zai ma wani ba, aiki na jiki.
Na'am. Mm.
Amma kaga aikin dukiya ko da shi ko ba da shi ba za a ainihin gabatar mishi da shi.
Mm. Na'am. Ma'ana dai abin na da alaƙa da yiwuwan abin da rashin yiwuwan shi.
Yiwuwar akwai abin da yake iya yiwuwa ko wanda ba zai ainihin yiwu ba.
Mm.
Wannan shine a taƙaice.
To, duk da dai na san lokacin da aka ɗiban mana daf yake da abin nan, za mu ƙara shirin mu kai ƙarshen shi da bayanin menene mafita idan mutum, duk da dai ka ta ishara cikin shirin, menene mafita idan mutum ya afka akan alwashi bai iya cikawa ba.
Na'am. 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 Ya zo kuma bai iya cikawa ba. Gaskiya ne. To ai mun ta ishara kamar yadda ka faɗa cewa zai kafaratu yamin, wato kafara rantsuwa.
Na'am.
Kuma shirkanmu da su gabata mun yi bayani akan rantsuwa. Allah ta'ala ya yi umarni da idan mutum ya yi rantsuwa ya ce zan yi kaza ban yi ba, to Allah ta'ala ya ba shi daman ya yi kafara kala biyu. Akwai wanda take zaɓi ne, akwai wanda yake a jere yake.
Na'am. Irin dai na rantsuwa.
Na rantsuwa yawwa, na farko dai wato fa kafaratu it'amu ashati masakin, ko dai mutum ya ciyar da miskinai guda 10, au kiswatum, ko ya ma mutum 10 tufafi, au tahrir raqaba, ko kuma ya yanta bawa.
Na'am.
Wa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyami, wanda ba zai iya ba sai azumi guda 3.
Na'am.
Da haka duk mutumin da ya alwashi ya zan bai iya cika wannan alwashin ba, to abin da shari'a take nema a gurin shi ko dai ya ciyar da miskinai guda 10, ko dai ya musu tufafi, ko kuma ya yanta bawa.
Na'am.
Idan ba zai iya ba to ya azumi guda 3. Shi ma hukuncin shi irin hukuncin kafara rantsuwa ne. Kaga in baka manta ba a shirye-shiryen da su gabata na hukunce-hukuncen rantsuwa mun bayyana wani kuskure da mutane suke.
Na'am. Filla filla kam.
Shine kawai mutum zai yi rantsuwa ya ce wallahi zan yi kaza ko wallahi ba zan yi kaza ba, sai kuma ya saba kawai sai ya je kama azumi.
Azumi kai tsaye.
A'a, ciyarwa ne farko, ko tufatarwa, ko yan tabawa.
Na'am. Ɗaya daga cikin wannan.
Idan waɗannan bai samu ba ne, to sai a je a yi azumi.
Eh.
To haka shi ma alwashi, wanda ya alwashi to irin abin da yake wajibi akan mai rantsuwa to kuma shi ne yake kan mai alwashi. Wallahu alam.
To akar makalla godiya muke.
Na'am.
A nan muka kawo ƙarshen shirin.
Na'am.
Masu kallon mu da saurare, kamar da kuke gani mun koro bayani tiryan tiryan, mun dire a ƙarshen abin da ya shafi annuzur, bakance kenan ko malam?
Na'am.
Wanda ake ce ma alwashi.
Na'am.
Mun ji bayani tiryan tiryan hukuncin shi da ma'anan shi da kashe-kashen shi da yadda mutum zai samu mafita idan ya afka cikin wannan al'amari, abin da shari'a ta tattalan mai. Don haka a nan za mu tattara inamu inamu kasantuwan lokacin da aka ɗiba ma wannan shiri yayi. Muna muku godiya da jimirin kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi, muna sa rai ku sake kasantuwa da mu a cikin sauran shirye-shirye namu da za su gudana. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.